Uzaifa! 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 Uzaifa!
Uzaifa! Uzaifa! Abdullah, ka ta samu baƙin ciki rayuwa ta Abdul. Yanzu da ba ka samu da kai mashi kenan.
Yaya? Wallahi ko makina ba zan so in gayyace shi zo ga wannan abin ba balle kai.
Yawan shiru! Da na san akwai ranar da zan ga gawar ku zai fa da ido na, da na roƙi Allah kar Allah ya kawo da ranar. Yanzu da ba kashe shi kai.
Ba ni na kashe shi ba wallahi.
Da wa ya kashe shi?
Suwaiba! Suwaiba! Suwaiba!
Guzaifa! Guzaifa! Guzaifa!
Gashi, duba ka gani.
Takardar mece ce wannan?
Ka duba mana.
Ta tafi ne? Me amfanin wasiƙar tunda ta tafi?
Ka duba, amfanin ta yana ciki.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Suwaiba. Ban san ta ba kamar yadda na gaya maka.
Haka kawai saboda kai kafi kowa iya taimako sai ka taimaki wanda baka san shi ba?
A'a, abin da yasa na taimaka mata saboda wannan ya shigo layin irin aiki na ne.
To amma ai gashi abinda investigating officer ya rubuta an samu contradiction. Abinda matarka ta rubuta ta ce yar uwarka ce, kai kuma ka ce baka santa ba.
Da gaske ne, abinda ta faɗa daidai ne, abinda ni ma na faɗa daidai ne. Da gaske ban san ta ba kamar yadda na rubuta. Ita kuma iyalina ni ne na gaya mata cewa yar uwata ce kawai saboda in wanzar da saman lafiya tsakaninta da wannan baƙuwa da ta zo.
Abdallah, wallahi ka ci darajar dangantaka, ka ci sa'a kai ɗan uwana ne, billahi lazi. Amma da ba don haka ba, ina tabbatar maka babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Amma ina mamaki yaya, ina mamakin yadda ka kasa fahimtar wannan al'amarin gaba ɗaya. Ka kasa ganewa cewa ni kaina ina cikin alhinin faruwar wannan abin.
Wannan ai ba abin mamaki ba ne. Matuƙar ka san irin ƙaunar da nake wa Kuzaifa, to ba za ka yi mamaki don na tuhumi rasuwar Kuzaifa ba.
To ni me nawa a ciki da aka kani station?
Ke ma fa baƙuwar ki ce. Well, ba na son doguwar magana. Ina tabbatar muku da cewa ba za a rufe gawar Huzaifa ba har sai an gama wannan bincike. Kuma wallahi ku sani ba zan yi sassauci ba akan duk mutumin da ya hana ni ƙarasa rayuwata da dariya ba.
Ina ma magana kawai ka fita da ni daga cikin wannan maganar mutuwar da ake yi. Ka tsaya mana, ina maka magana Abdallah.
Bincike baya tsallake kan kowa.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a cikin gidan nan kike. Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama binciken.
Na faɗa maka ka fita da ni daga cikin wannan badakalar saboda ba ni na jajibo ta ba.
Kinga, akwai abin da baki gane ba. Duk lokacin da mutum yake yin bincike baya tsallake ko da step ɗaya, domin idan ya tsallake step ɗaya zai samu matsala akan binciken da yake. Ki ɗauki kanki sa a wannan matsayin ke kike bincike, ke ma za ki zargi kowa da kowa.
Zargi na kake ma kenan ko? Oh, wato lokaci yayi. Wato amfani na ya wuce. Ba abun mamaki ba ne dan namiji ya budilcewa mace a rayuwarta. Wallahi ba abun mamaki ba ne, ba akan ka aka fara ba.
Ai ba yanzu ya kamata ki yi wannan maganar ba. Ranar da kika zo kika tada baƙuwa a wannan gidan, a ranar ya kamata ki fita wannan maganar. Amma yanzu ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Me kake nufi? To kana so ka ce na san ta ne?
Sai na furta miki da bakina?
Wato ni na je na ɗauko wacce ta yi kisan kai na ka cikin gidan nan.
Bai kamata ki mamaki dan na zarge ki ba, saboda ni ma ɗan uwana ya zarge ni da irin abin da na zarge ki yanzu. Haƙuri zaki sai an gama bincike. A halin da ake ciki yanzu, binciken gida zan fara. Ta yiwu a gurinki in samu wani abu da zai zama hujja.
Abdallah! Abdallah, ni na kata? Wannan wani irin ka ɗauko mata ka kawo, wallahi baka isa ba.
Amma Abdallah duk da yake dai ɗan uwana ne, bai kyauta min ba. Ya sa ni in taso musamman in yi wannan tafiya, amma in zo in ga abin baƙin ciki, abin tashin hankali. To amma don me Abdullah zai sauƙi matar da bai santa ba? And again, why the contradictory reports? Shi abin da ya rubuta daban, abin da matarsa ta rubuta daban. Duk yadda aka yi akwai wani ɓoyayyen al'amari a tafiyan nan. Domin wasiƙar da baƙuwar da Abdullah ya sauka ta rubuta, ta yi wani jirwaye mai kama da wanka. Tabbas, ban taɓa baƙin cikin kasancewa ɗan uwa ga Abdullah ba sai ranar da na gaggawar Huzaifa a gabana. Babu shakka in ban da Abdul yana ɗan uwana, tabbas a wannan rana sai dai a rufe su tare da Huzaifa. Kuskure ɗaya zai mun, shi ne ya kasa binciko min inda yarinyar da ta aikata wannan laifi take.
Hello? Ni ne nake magana. Ka gane akwai wata muhimmiyar magana nake so mu da kai, zaka iya samu na a gida? To zaka ɗauka minti nawa? Dan Allah ka hanzarta, ina jira. Yawa. Husna! Husna!
Gani, ka kira ne ka yi min tambayoyi?
Ba haka ba ne, ina so in gaya miki ne yadda abin ya faru tsakanina da ke. Ya zama tarihi, ki haƙuri komai ya wuce. Kuma in sanar da ke cewa na san inda Suwaiba take.
Iye? Tana ina dan Allah?
Duk da dai ta ce ba sunanta Suwaiba ba, zan gaya miki. Yanzu mu je mu ci abinci tukunna. Ta hanyar wannan dayarin nata da na tsinta, Na gano wasu abubuwa game da ita. Wannan dayarin zai ɗauke mai kai mu har inda take. A garin Bauchi take, a wata ƙaramar hukuma. Ba za ta yi wai ganewa ba.
Yanzu me kake so ma?
Abin da nake so shine mai sammako gobe da sassafe mu kama hanya zuwa Bauchi.
Bauchi?
Ƙwarai kuwa.
To, ba komai. Allah kai, Allah ya ba mu sa'ar tafiya.
Da za ki bani dama, da na taya ki hirar da taki zuciyar take.
Fira kuma? Ka ji abin da nake faɗa?
A'a, zuciya ce kaɗai take jin abin da ‘yar uwarta zuciya take faɗi.
Zuciyarka ta ji abin da tawa take faɗa kenan.
Ko kaɗan ba sa ji.
Da za ka bani dama, da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki ba za ta samu abin da take so ba har sai ta mun alƙawarin wani abu guda ɗaya.
Alƙawari. Nema alƙawari idan dai har abin bai wuce guda ɗaya ba.
Kin tabbata kin yi min alƙawari?
Amma alƙawari.
Zuciyarki nake so ki bani.
Zanen hali kamar zanen wuta, cikar mutum ya zama kaifi ɗaya. Zanen hali, zanen hali. Yanzu da ke na so miyo zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Yanzu da kai na so mi zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Zuci ta karɓe ki na ji ina son ki na fara lissafi. Kiriki mai son ki tunda ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni.
Kamar wata zara in zuci an fara za a ji labari.
Zanen hali,
Zan faɗi in ƙara abin da na ɗora shi ne cikar buri.
zanen hali,
Ƙaunar ka na fara na baka jagora ka sana annuri.
zanen hali.
Sai an rufe sirri so zai yi tasiri. Yau ba abin gori inda ina da ku da kai.
Yanzu da ke na so miyo zama, duk inda so ya kai da haƙuri. Rai zuciyata riƙe mallaki.
Zuciya ta riƙe mallaki.
Tarkonki ya kama har na shiga waza ya fiddo ni. Har cikin fama na bayyana ƙaunar ki ta jani. Ki mun roƙon kima ki adana har ki karɓe ni. Kowa ya kalle ni zai tabbatar so ya kusance ni. Ba mai yi mun ƙwawa ina da ke ta kuma Hausa ni.
Ranar yabo an ce kuka ake in babu mai baka.
Zanen hali,
Na yarda na dace da kai nake har zuci zan bi ka.
zanen hali,
Da gaske zan zauce in ka ɓace na nemi in ganka.
zanen hali.
Ƙauna aminta ce da gaskiya
Ya kai da haƙuri.
Yanzu da kai na so mi zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Gashi ba mu daɗe da haɗuwa da ke ba, amma zuciyata tana faɗa min cewa kamar mun yi shekara 1000 da ke Fina.
Ban taɓa ɗanɗana yadda farin ciki yake ba, sai yanzu zuciyata take sanar da ni.
Idan zuciyarki ta tashi baki labari, za ta baki labarin cewa ke ce farin cikin Uzaifa.
A gaskiya Uzaifa, na ji daɗin haɗuwata da kai.
Ban ji daɗi ba da sai yanzu muka haɗu da ke. Na so a ce tun da jimawa muka haɗu da ke, da zuciyarta ta daɗe da kasancewa cikin farin ciki. Na daɗe ina jiran fitowarki, da kin ƙara sakan ɗaya, to ina mai tabbatar miki da cewa zuciyata za ta iya fashewa.
Uzaifa kenan. Ke ce kika tura a kira ni?
Eh, ni ce.
Allah sarki. To mu shiga daga ciki.
Bai kamata mu wuce minti 10 a nan wajen ba. Na zo ne na cece ki game da halakar da naga kina nema ki faɗa ciki.
Halaka? Kamar yaya?
Sunana Maryam. Na zo ne na baki labari game da soyayyar da ke ciki.
Kina nufin ki ce min ke ma kina son sa? Ko ko ki zo ki min barazana ne a rayuwata?
Eh, ni masoyiyarsa ce. Mun yi soyayya da shi, ya yaudare ni. Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce. Mun haɗu ne da shi a wata rana na je wajen shaƙatawa.
Assalamu alaiki. Ke kyakkyawa ce. Wataƙila kuma kyawun da ke da shi ya baki daman keɓewa ki zo ki zauna ke kaɗai.
Malam, da za ka wuce ka rabu da ni, da yafi.
Wannan dalilin ne, ko in ce kalmar da kika faɗa min ya tabbatar min da cewa kin san me kike yi. Da kuma za ki bani dama, da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Wata irin gaskiya?
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Zan so ki bani dama in zama daga cikin jerin samarinki.
Ka iya tsara kalamai, kalamanka sun burge ni.
To idan ko haka ne, za ki iya mun uzini in zauna?
Watanni 3 da suka wuce, na yi kuskure da kalamansa da suka yi tasiri a cikin zuciyata har suka sa na sadaukar da soyayyarsa.
Ke ka wani irin kuskure kika yi haka?
Shawara na baki, idan kin ɗauka, te miki amfani. Idan kuma baki ɗauka ba, ya rage naki. Kin ga tafiyata, sai an jima.
Sunana Zulaiha, na samu namban ki ne ta hanyar wani abokin Uzaifa. Na zo ne na taimake ki.
Wane irin taimako?
Ina so ki rabu da Uzaifa. Saboda Uzaifa ya fi virus zama bala'i, ya fi tetanus masifa, ya fi masifa zama bala'i a cikin zuciyar ya mace.
Ban fahimce ki ba.
Idan bala'in ta same ki, idan kika nutsu, za ki ba ma wasu labari.
Haba Fina, kamar baki san halin mata ba?
Ta ya za a yi ba zan yadda ba, baccin kowace a cikin sai ta bani hujjarta.
Kin gani Fina, inda ma a ce maza ne suka zo suka kawo miki wannan magana sai ke da ita. Amma mata ne fa. Ta yiwu irin matan nan ne da suka nuna suna sona na ƙeda da soyayyarsu ko kuma wani abu mai kama da haka. Ya kamata ki tunani da haka. Kin ji?
A hakan ne zan yarda da kai?
To ai dole, ita soyayya haka take. Kin gane? Ki kwantar da hankalin dan Allah kuma ya wuce. Kin ji? Fina, akwai maganar da nake so mu yi da ke. Bara bara, roƙo-roƙo, kuma neman arziki.
Kana tunanin akwai abin da zaka ce in yi ma ban yi ma ba? Ni ma alƙawari ko menene zan yi ma.
Ki daina wannan tunanin, saboda na ji an ce yana shaye-shaye har giya ma yake sha.
Ke, wannan wani irin abu ne zaki shigo mutane gida babu sallama babu kusa gofa?
Wace ce wannan? Wace karuwa ce ka ɗauko? Wace 'yar iska ce ka kawo cikin gidanka? Abin da ake gaya mu ashe gaskiya ne.
Ni ke kira da karuwa? Ni? A gabanka kana ji tana ci min mutunci, ba za ka iya ɗauka wani mataki ba?
A'a, a'a, bari, bari ni zan ɗau mataki da kaina. Wata tsohuwar hannuna ce.
Lallai baka da mutunci. Ni ce tsohuwar hannun taka? Oke, abin da ake gaya min akan ka gaskiya ne. Allah ya isa tsakanina da kai, macuci a zalimi.
Ni kike faɗa ma wannan Ni kike faɗa?
An gaya ma! An gaya ma!
Ta mutu.
Wace ce ta mutu?
Wacce nake karanta labarin nata.
Gaskiya ne, kuma shi ne ya kashe ta. Don haka ga gidan nan na kawo ku. Nan ne gidan sai yarinyar.
Kin yi mamakin ganin mu ko?
Ba abin mamaki ba ne ba. Dama na san za ku zo ku same ni, tunda na manta diyarina a gidanku.
Ina so miki tambaya. Kafin in kai ga tambaye ki dalilin da sa kika min butulci ta hanyar kashe Huzaifa. Ba kin mutu ba?
Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya tashi? Ko da yake na mutu.
Kin ga da Allah ba wasa muka zo da shi nan gurin ba, kuma ba ma son magana ki wasa a ciki. Ki cire wasa a cikin wannan magana.
Hasali ma ni suna na Siyama, ɗayar kuma Usaina. Mu 'yan biyu ne, amma ba wanda ya taɓa tunanin cewa mu 'yan biyu ne. Tun jiya da na dawo Fina, nake samun canjin yanayi daga wajenki. Na san bai wace murmushi da fara'a da kika saba gani a idona. Sosai ma na san ke ba mai yawan yin sa bace, amma na san akwai dalili. Wani saurayi ne na samu, shi ke ban dukkan wannan farin cikin. Ji nake kamar na fi kowace mace a duniya. Dan dai bana mamaki akan ki, da sai in ce har akwai namijin da zai ɗauki hankalinki? Mun yi da shi zai zo, ina so ki je ki same shi, za ki fahimci duk abin da nake nufi. Kar ki yadda ya gane cewa mu 'yan biyu ne.
Tun ɗazu sai kallo na baki ce min komai ba.
To me zan ce maka? Ko da yake ya kamata in gane wani irin so kake mai.
Irin soyayyar da uwa take yi wa ɗanta.
Ƙaddara na san za ta raba mu da kai, amma ina so in ƙaddara ta zo ta ɗauke mu a tare.
Wannan lissafi kika yi mai kyau.
Ki bani labarin abin da ya faru da ku. Uzaifa ne ya man ciki. Ciki? Kin kusa ki sa na fara mamaki, ya aka kika bari ya aikata miki haka? Zan baki labarin komai yau. Da kuma yadda ya guje ni, tunda ya samu abin da yake so. Ni ce na zuga ta, na ce ta je ta same shi. Bayan ta same shi, shi ne ya kashe ta. Daga nan na ci gaba da bin sa duk inda ya je. Sai yake tunanin cewa ita ce ta dawo take mishi gizo. Shi ne na ji labari cewa ga inda yake, na je na kashe shi.
Amma me yasa kika aikata haka? Ko kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku yana hannun Allah? Ai kamata yake bari hukuma ta ɗau mataki akan sa, ba wai ke ki ɗau hukunci da hannunki ba. Yanzu kin sa kanki a rigima. Saboda ke ma ba ƙyale ki za a yi ba.
Ba abin da ya dame ni kenan ba. Duk hukuncin da za a yi min, na isa in ɗauke shi. Tunda na ɗaukan ma 'yar uwata fansar kashe tan da ya. Idan zuwa kuka ku tafi da ni, a shirye nake da in bi ku.
Officer, yanzu magana tana hannunka. Ga dairin nan. Sai kai hukunci.
You're under arrest for murder.
Zanen hali. Zanen hali. Zanen hali kamar zanen wuta, mai hali ba ya ɓuya. Na ra ra ra. Zanen hali. Zanen hali duk abin da ka shuka wataran shi za ka girba, lokaci na jiranka. Kar ka bari ka iske lokaci. Zanen hali. Zanen hali, zanen hali.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.